الحمد لله، نواصينا بيده، ماض فينا حكمه، عدل فينا قضاؤه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الدائم عطاؤه، العظيمة آلاؤه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله المتألق نوره وبهاؤه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، ما ليل سجى وما صبح بدا، وسلم تسليما أبديا سرمدا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, huɗubar mu ta yau Juma'a 9 kenan ga watan Jima'a, ga watan Rajab, shekara ta 1438, wadda ta dace da 7 ga watan April na shekara ta 2017. Takinta shine darussa daga rayuwar Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam. Ya ku al'ummar musulmi, malamai su ne magadan annabawa kuma amintattun Allah a cikin bayinsa. Su ne fitilar da ke haska ma mutane, da su Allah yake tsare addininsa. Kuma babu wanda shi ɗaya yake tsoro ko yake tsana kamar su. Malamai suke raya zukata, suke hana addini garwaya da gurɓacewa, suke jagorantar mutane zuwa ga hanyar tsira. Ta hanyar malamai ne ake sanin abin da Allah yake so da wanda Allah baya so. Ta hanyar malamai ake sanin hukuncin Allah kowane iri, wanda yake son warware matsala a wurin su yake zuwa. In ka zauna da malamai ka ƙaru, in ka girmama su ka samu lada, in ka cuta masu ka gamu da fushin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka matsayin malamai duniya da lahira. Yace, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah yana ɗaga darajar masu imani a cikin ku da waɗanda aka ba su ilimi darajoji matakai bayan matakai. Kuma Allah ya ce shi bai daidaita su da kowa ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Buƙatar da mutane suke da ita zuwa ga malamai kamar buƙatar su ce zuwa ga abinci. Kai, buƙatar mutane zuwa ga malamai ta fi buƙatar da suke da ita zuwa ga abinci. Domin abinci ana amfani da shi ne domin a raya jiki, malamai kuma ana ƙaruwa da su ne domin a raya zuciya. Duk al'umma da ta rasa malamai za ta koma kango. Shi yasa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma yake cewa, "Kharabul ardi bi mauti ulama'iha wa fuqaha'iha wa ahli alkhair fiha." Gari yana wargajewa ne in malamansa suka mutu, in fuqaha waɗanda suka karanci addini suka ƙare, in masu alkhairi a cikin garin babu su. Duk wanda yake son yaƙi da addini, to malamai ne zai kafa makibiyarsa, ya raba su da al'umma. Sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da yake cewa, "Inna Allah la yaqbadu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad." Allah baya zare ilimi daga cikin mutane ya ɗauke shi kan babu shi, ya cire shi daga zukatan masu shi ba. Allah baya yin haka nan. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah yana ɗauki ilimi ne ta hanyar ɗauki masu ilimi. Hatta idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. In aka waye gari malaman babu su, sai mutane su shugabantar da jahilai. Fa su'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu. Sai a riƙa fatawa gurin wanda ba su da ilimi, a riƙa shugabantar da waɗanda ba su da ilimi, sai su ja mutane zuwa ga halaka, su ɓace su ɓatar da mutane. Da haka al'ummar da ba ta da malamai, matsayin ta shine matsayin gawa wadda ba ta da motsi. Al'ummar da ba ta da malamai kamar bini ne, kamar gini ne, bene wanda baya da tsani, kana kallon shi sai ka haƙura da shi. Al'ummar da ba ta da malamai kamar rundunar soja ce wadda ba ta da jagora, za ka gan su kamar tumaki waɗanda ba su da makiyayi.
Al'ummar da bata da malamai kamar soja ne wanda baya da makami, ba yadda za a yi ci nasara. Malamai su ne Allah ya ce a bi su bayan bin Allah da manzo. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzo Allah, ku bi malamai a cikin ku. A wajen su ne Allah ta'ala ya ce duk in mun samu matsala mu koma. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Yace idan an je wajen su za a samu shirya da dacewa. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Allah ta'ala ce idan wani al'amari ya samu na wanda ya shafi tsaro ko tsoro, sai kaga ana ta yada jita-jita. Allah ce da sun koma wurin manzon Allah, da sun koma wurin malamansu, to da waɗanda ke tsakuro cikakken labarin, da waɗanda ke gano hakikaninsa sun warkar da su, sun fi da su daga jita-jita. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Ba don falalar Allah gare ku da jinƙayinsa da yasa kuna koma ma manzon Allah, kuna koma ma malamai ba, to da kun biye shaydan sai kalilan daga cikin ku. Malami na Allah a koyaushe cikin karɓar mutane yake, ya ƙare su, ya amfane su, ya warware matsalarsu, ya yi sulhu tsakanin masu husuma a cikinsu. Wannan shi yasa dole ne masu imani da hankali su darajanta malamai, sannan su yi baƙin ciki idan aka yi rashin malami a cikinsu. Wasu magabata sun fassara wannan aya inda Allah ta'ala ke ta'awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, ba su ganin yadda muke zuwa muna daddatse ƙasa ta gefe gefenta. Suka ce innahu mautul ulama, mutuwar malamai ke. Ba abin da ke halaka ƙasa kamar malamai su ƙare ko su mutu a cikinta. Mutuwar malami ba daidai take da mutuwar wanda ba malami, kamar yadda rashin annabi baya daidai da rashin wani kowane ne wanda ba shi ba cikin al'umma. Wannan magana ba daga aljihuna ba ne. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi, kuma Malam Albani ya inganta shi. Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu ya ce an faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wasu mutane guda biyu, ɗayan su malami ne, ɗayan su kuma mai yawan ibada ne. Manzo Allah ya ce ai matsayin falalar da malami yake da ta akan mai bautar Allah kamar falalan da muke da ita ne akan na ƙasan ku gaba ɗaya. To ya zaka haɗa rashin malami da rashin wanda ba shi ba kenan a cikin al'umma? Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal ya ce na ga yadda mahaifina yake yawan yi ma Imam Shafi'i addu'a. Shafi'i malamin Ahmad, shi kuma Maliku malamin Shafi'i. Sai Imam Ahmad yake yi wa malaminsa addu'a ta alkhairi, sai yake ce masa ya abati ayyu rajulin kana Shafi'i fa inni asma'uka kaseeran ma tad'u lahu. Baba, wai shin menene matsayin Shafi'in nan? Duk ka motsa sai na ji kai ma Shafi'i addu'a. Sai ce masa ya bunai kana Shafi'i kashamsi lid-dunya wa kal afiyati lil-badan. Yace Shafi'i yanda ka san matsayin rana ga duniya, ka yanda ka san matsayin lafiya ga gangar jiki, haka Shafi'i yake cikin al'umma. Fa hal li hadaini min khalaq? Ana wadatuwa daga waɗannan? Aw anhuma min iwad, ko akwai wani abin da ke zama madadin su? Allah ya darajanta malamai matuƙa, har ya ce ba masu tsoron sa in ba malamai ba. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Saboda duk wanda ka kai ga wayewa, duk wanda ka kai ga gogewa da rayuwa, duk wanda ka kai ga experience na yau da gobe, duk wanda shekarunka suka kai, wallahi ba za ka san Allah ba in ba kai malami ne irin sanin da malami yake yi ma Allah ba. Da haka Allah bai yadda akwai masu tsoronsa ba sai malamai. Yace innama yakhsha Allah min ibadihi, masu tsoron Allah kadai a cikin bayinsa su ne malamai. In ya buga misalai, buga misalai, sai ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nas wa ma yaqiluha illa alalimun. Haka muke buga mu mutane misali, amma ba mai hankalta sai in ba malamai ba. Shi yasa in baka gurfana gaban malamai ba, har abada akwai abin da ya kubce maka. Allah ta'ala da ya kawo masail na suratu Ali Imran ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Ba wanda ya san wannan bayanin sai Allah, sai ko masu zurfi a cikin ilimi. Ya ku uwa musulmi, a cikin watanni 2 da suka gabata Muka yi rashin wasu taurari guda biyu daga cikin taurarin ilimi da yaɗa sunna a wannan ƙasa, waɗanda dukkansu suna cikin da suka kafa da'awar sunna ta wannan ƙarni, a Sheikh Rabi'u Daura da Sheikh Abubakar Zaria. Cikin sati guda Allah ya karɓe su. Sai gashi jiya mun waye gari muna ban kwana da ɗaya daga cikin kuma taurari na ilimi da karantarwa da yaɗa sunna, shine Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos. Allah kai masa rahama. Wannan mutuwa musiba ce, mutuwar malamai musiba ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba za ta tsayu ba hatta yuqbada al-ilmu wa yadhhar al-jahl wa tadhhar al-fitan. Sai an ɗauke malamai, jahilci ya watsu, fitinu sun bayyana. Da Abu Huraira ya rawaito hadisi, hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazharu al-fitan wa yakthuru al-harj wa yuqbad al-ilm. Annabi ya ce fitinu za su bayyana, za a yawaita kashe-kashe, za a ɗauke ilimi. Sayyidina Umar sai ya je shi, sai ya ce to zan maka bayani, wannan ɗauke ilimi da Annabi ya ce ba ɗauke ba ilimin ne za a ɗauke kuna nan ba, masu ilimin ne za a ɗauke. Sai ce inna qabdal ilmi laysa shay'an yuntaza'u min suduri rijal walakinahu fana'ul ulama. Yace karɓe ilimi da Allah zai yi ba wani abu ne da zai zo cikin zukatan mutane ya cire su ba, a'a, ya ce zai karar da malamai ne su mutu guda guda a waye gari babu su. An tambayi Sa'id ibn Jubair me yake halaka al'umma, ya ce mutuwar malamai. Lokacin da Zaid ibn Thabit ya cika, Ibn Abbas a makabarta yake cewa man arada an yara kaifa zahabul ilmi fa hakaza. Duk wanda yake son ya gano ya ake ɗauki ilimi to ya zo gashi gashi nan yanzu an ɗauke, gashi nan za a rufe. Wannan magana na tuna ta je ina tsaye bakin kabarin Sheikh Dr. Alhassan, Allah ya masa gafara. Alhassan al-Basri yana cewa mautul ulama'i sulmatun fil Islam la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan nahar. Yace mutuwar malami gibi ne a musulunci, har abada ba yadda za a cike wannan gibi. Inda don wani malami ya faɗi to an samu wani gibi wanda ba ɗan ƙarami ba. Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala yana cewa inni ukhbaru bi mauti ar-rajuli min ahli as-sunnah fa ka'anni afqidu ba'd a'dha'i. Yace wallahi in aka bani labarin wani malamin sunna ya cika to ji nake kamar an yanke wata gaba daga cikin jikina. Yahya ibn Ja'far malamin hadisi ne babba, amma abin da yake cewa wallahi da ina da iko da a cikin rayuwata na sa Allah ya ɗibi wasu shekaru ya ƙara ma Bukhari. Yace in na mutu mutum guda ya mutu, yace amma mutuwar Bukhari mutuwar al'umma ce. Haka ya kamata mu kalli malamanmu masu karantar da addini da bunƙasa shi da faɗaɗa shi. Malamai su ne target ɗin duk wanda yake so ya yaƙi al'umma, to da su yake farawa, ko dai ya kashe su, ko ya zubar da girmansu da mutuncinsu, ya raba su da mutane, ya zan ba a ganin girmansu da ƙimarsu. To al'ummar da ba ta kimanta malamai kuwa al'umma ce matacciya. Babu wata musiba da al'ummar musulmi ta taɓa gani a tarihinta kamar cikawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka babu wata musiba bayan cikawar manzon Allah wadda ta wuce mutuwar malamai magadan manzon Allah. Muka lura mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba ta wani wuri ne bala'i ya cin musu ba sai ta mutuwar malamansu. Shi ɗaya ya samu sa'a su ya kutsa a cikin su ya halaka su ya sa su shirka. To wane ne Sheikh Alhassan Sa'id? Muna so taƙaice mu faɗi wani abu kaɗan daga cikin rayuwarsa da gwagwarmayarsa da wasu darussa da ya kamata mu ɗauka a cikin rayuwarsa, tun da yake Allah ya riga ɗauke shi a cikin mu. Wannan shine abin da ba za mu taɓa yi ma kowane malami ba yana duniya. Wannan kuma shine tafarkin Ahlus sunna. Ba a yaban mutum a lokacin rayuwarsa don ba san ƙarshen sa ba, amma wanda aka ga ƙarshen sa an amince masa fitina. Sheikh Alhassan Sa'id an haife shi ne a Miƙeƙiya, wani gari ake ce Miƙeƙiya cikin Sule Tankarkar a cikin jihar Jigawa, shekara 1954, shekarunsa 63 a duniya, daidai yadda Allah ya ɗiba ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Ya haddace Alƙur'ani tun yana yaro ƙarami, har ya zamo shine alaramman Sheikh Ismail Idris yana matashi tun kafin kafa Izala da shekaru. Yace wata rana Sai suka haɗu da wani soja, shi Sama'ila Idris ya haɗu da wani soja wanda ya fi Sama'ila Idris larabci, shi ko Sama'ila Idris ya fi shi turanci. Ya ce sai su yi turanci su yi larabci, to sai larabcin nasu ya burge shi, sai ce wallahi ni ma zan sa kaina sai na iya larabcin nan. Don haka ya je ya shiga ATC Katsina da girmansa, ya gama ta, ya je BUK ya diploma, ya gama ta, ya je jami'ar Jos ya fara digiri, yana shekara ta uku sai aka karɓe shi a jami'ar Madina. 1992 ya je jami'ar Madina ya semester guda, ya sake komawa Jos ya kammala wancan digiri, sannan ya sake dawowa kwalejin Alƙur'ani. Malam Ja'far yana shiga shekara ta huɗu, almajirinsa kenan wanda yake ja masa baki, shi ko ya shiga shekara ta ɗaya. Ya kammala, ya dawo jami'ar Jos ya yi masters, ya dawo nan ɗan Fodiyo ya yi PhD. Shekarar 2012 gama PhD, yau shekarar sa 5 kenan da gama PhD. Ko da ya gama PhD ya dumfari shekara 60. Himma kenan ba ta garago. Ba zai yiwu idan muna maganar rayuwar Sheikh Alhassan Sa'id mu raba shi da rayuwar Izala da kafuwarta da ci gabanta ba. Da yadda nace shine alaramman farko na Izala tun kafin a kafa ta. An kafa Izala 12 ga watan uku 1978. Shekaru kafin haka shi alaramman waɗanda suka kafa Izala ɗin, ko da yake har zuwa lokacin shi malami guda yake dama baki, shine Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya musu gafara gaba ɗaya. Sati 3 da suka wuce kafin haka ma mun yi waya da shi, yake cewa yana so a kawo masa kyamara ta Wisal Hausa TV domin a riƙa ɗaukar darussansa. Sai dai ce to mala, ai da ƙyar in ba mu makara ga wasu darussa da ake yi ba, ka tara mana hard disk na karatukan da ke akwai sai a yi amfani da su. Sati 3 da suka wuce ya je da wannan hard disk ɗin birnin Madina ya ba wa tashar Wisal Hausa TV. Sannan sai aka yi fira da shi, aka ce za a yi fira da shi akan rayuwarsa, sai jirkita firar gaba ɗaya ta koma akan Izala. Jiya Wisal Hausa TV sun sanya firar, satin ta uku da yin ga wanda suka kalle ta, yau da safe an maimaita, ran Litinin ma za a sake maimaitawa. In kuka saurare ta gaba ɗaya sai ya kauce ma maganar tasa rayuwa ya koma kan rayuwa gwagwarmayar da aka yi don kafa sunna a wannan ƙasa. Sun kafa Izala a lokacin da ake cikin tsangwama wadda ba ta wasa ba daga jami'an tsaro kafin kowa. Wanda ya kalli hirarsa ta jiya zai je yadda rinka faɗi irin gwagwarmayar da suka yi, suna wa'azi a turu sojoji, suna wa'azi a turu 'yan sanda, suna wa'azi a watsa tiyagas. A lokacin da suka rinka gamuwa da turjiya da tsangwama daga mabiyan ɗariƙu wanda ke ganin cewa an zo a wargaza addinin da suka yi imani da shi. Ya faɗa an yi yunƙurin kashe su ba so ɗaya ba, ke da mota an sha biyo shi a darkake shi a take shi ya tsallake ya gudu. Ya ce a lokacin ba wai zuwa gari wa'azi ba, tsallaka gari ma bi ta wani gari wa'azi ma fitina ne. Ya ba da labarin mutumin da aka ɗaure shi shekara 2 akan kawai an same shi da kaset ɗin Malam Bakar Gumi a cikin motar. A wancan lokaci babbar manufar da Izala ta sa gaba shine kawar da shirka, bori da tsafi da tsibbo da camfe-camfe waɗanda sun kewaye wannan ƙasa ta yadda wanda bai amfani da su ƙalilan ne. Sai kawar da miyagun al'adu, musamman wajen bukukuwa da fasadi wanda ake yi a bukukuwan aure, haɗa maza da mata, in an zo ajo ga mace ga namiji, ga mace ga namiji, haka za a jera su, a yi goge, a sha burkutu, a yi ɓanna iri-iri. Akwai garuruwan da suke da tituna a lokacin da ake ce ma Jahannama Road, babu abin da aka yi ciki banda fasadi. Ga fasadin shugabannin ɗariƙo na wancan lokaci wanda ke amfani da matan mutane lokacin da suke aure, da sarakuna da in sun je rangadi su ma sai an ba su matayen mutane. Izala ta fito ta jajirce ta yaƙi da waɗannan abubuwa lungu-lungu, saƙo-saƙo, gari-gari, unguwa-unguwa, ana tsangwama su, ana ture su, har sai da aka wayi gari ana gudun aikata abin da suke cewa a bari. Babu irin wahalar da ba su sha ba. Sai ka ya ba da labarin wani gari da ake ce kasuwar Ali, inda sai da aka musu jina-jina.
Ya ba da labarin wani gari da ake ce Mangu da Fancen da wasu wurare na jihar Taraba inda suka sha aran gama suka tsira da rayuwarsu da ƙyar. Ya ce a wani gari da ake ce Macika a cikin Plateau, aka turo musu bataliyar 'yan sanda mota-mota, da suka gaya sai suka tarbe su, suka ce to yanzu abin da za a yi, ku zo ga abinci. Aka ba su abinci, aka sai musu Coca Cola mai sanyi, aka ce yanzu yanzu za mu tattara kayan mu tashi. Suna can suna wannan hada-hada, su ko suna nan suna wa'azi. Cikin ikon Allah, Izala ta yi nasara mai yawa, kowa ya gani. Ga yaɗa sallama, wanda kullum ina faɗi na mata, ni ɗin nan wani ya biyo ni da gudu akan na ce masa assalamu alaikum. Wallahi a nan garin Sokoto, a lokacin ana kyamar sallama, ana ganin wani abu ne da ba daidai ba, sai dai sannun ku ina yini, a durƙusa a duka kamar za a yi sujuda mababba. Izala duk ta kore wannan. Yau shi wannan da ya kore ni, ya bi ni da gudu, yadda keke biyo ni da gudu, na yi masa sallama, yau in mun haɗu da shi assalamu alaikum yake ce. Yana nan da ransa cikin garin Sokoto. Wataƙila wasu ku da suke nan sun sani don gaban gaban wasu abin ya faru. Da aka tashi bashi darasi, wasu suka biyo shi da mashin, sai assalamu alaikum gafarta malam, sai ya bi yana ta nuni yana ta faɗa, sai suka sassauta, sai da ya kusa suka ce do Allah ya haƙuri, wallahi mun aza musulmi kake. Suka wuce wasu. An tsaye da hijabi, wanda a da mata tsiraici suke yi, wanda baya da bai kawo kallo ba. Namiji baya barin gemu sai ya tsufa, in ka bar gemu iyaye su ce kana jayayya da su. An rage wahalhalun aure, an samu karatun mata. Sheikh Alhassan Sa'id shine mutum na farko da ya kafa makarantar matan aure a Najeriya. Kuma babu irin tsangwama da cikas da basu gani ba. Duk irin abin da aka faɗa ma Mujaddidi Dan Fodiyo lokacin da yana karantar da matan aure, sai da aka faɗa musu Alhassan Sa'idu shi. Sannan ɗariƙu gwargwado sun ɗauki saiti. Akwai abin da ba su yi wa yanzu, wanda a wancan lokacin da Izala ta bayyana ake yi, yanzu ba za su yi ba. Da yanzu ba wanda zai ɗauki amaryarsa ya kai ma wani shehi ya ce wai a sa albarka, ko ana yi? An bari. Sheikh Alhassan Sa'id, kamar yadda muka ce, ya haddace Alƙur'ani tun yana yaro ƙarami, sannan ya kula da tsangaya ta karatun Alƙur'ani. Aƙalla ba a kasara ba, ba za a rasa ɗalibai 500 waɗanda suka haddace Alƙur'ani a hannunsa ba. Shi yasa mafi yawan matasan Filato waɗanda suka ci nasara a gasa ta ƙasa da gasa ta Saudiya duk almajiransa ne. Ya ku yawa musulmi, akwai darussa da dama da ya kamata mu ɗauka daga rayuwar wannan bawan Allah, amma a nan zan taƙaita akan darasi guda 10. Na farko, Sheikh Alhassan, Allah ya masa rahama, ya nuna mana yadda ake ɗalibi mai himma. Mun faɗa muku a wajejen 1977, 76, 77, a lokacin ya ji Sheikh Samaila Idris yana larabci da wani soja, kawai sai ya ƙuduri shi ma sai ya iya larabci. Sai gashi ya zan yana da digiri biyu da masters da PhD a Arabiya da karatun addinin Musulunci. Abu na biyu, Sheikh Alhassan Sa'id ya nuna mana girma bai hana karatu. Ko da ya je Madina 1992, mu muna shiga aji uku. Malam Ja'far wanda yake ja masa baki yana shiga aji huɗu, sannan yadda ya shiga aji ɗaya. Yana da 'ya'yan da sun isa shiga jami'a a lokacin. Abu na uku, sannu ba ta hana zuwa. Shi ne Alaramma na farko na Izala, kamar da muka ce, mai jan baki tun kafin a kafa ƙungiya. Amma sai gashi ya zan uba ga alarammomi a gidansa kawai. Yanzu ‘'ya'yansa akwai ‘'ya'ya maza guda shida, duk alarammomi ne. Daga cikin darussan rayuwar Malam Alhassan, zaman lafiya da jama'a. Duk wanda ya zauna da Sheikh Alhassan zai faɗa maka mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai taka tsantsan da jama'a. Unguwarsu inda ya zauna a Layin Haruna, Layin Haruna Hadeja, ba kaɗan mutanen anguwar suke alfahari da shi ba. Sannan mu da muka yi zama da shi a matsayin ɗalibai, muna magabatansa ga aji, yana magabacinmu ga shekaru da ilimi, mun fahimci yadda yake mutunta mutane, yadda yake kimanta su.
Daga cikin darussan rayuwarsa akwai nacewa wajen koyarwa. Tun sanda ya dawo daga jami'ar Madina 1996, a kullum sai ya karantar da hadisi guda da safe. Bai fasa ba har shekaran jiya ran Alhamis, ran Laraba da Allah zai karɓi ransa, sai da ya karantar da hadisin nan a gidansa, sannan ya fita kama hanya zuwa Kano. Albarka abu ta fi yawansa. Akwai halin kirki. Ni ɗin nan ina yi wa Alhassan Sa'idu shaida da abubuwa guda biyu: karimci da tawali'u. Iyalai na kullum suna faɗa, baƙi da nake yi daga waje, babu karimi kamar Ja'far da Alhassan Sa'id. Allahu akbar, cikin iko Allah biyu sun tara makwanci. Karimi ne matuƙa, wanda yana son ya yi alheri kafin a neme shi, yana son ya kyautata duk inda kyautatawa ta kama. Gashi mutum mai kankan da kai. Duk wanda ya saurari hirar da aka sa jiya tashi ta Wisal Hausa TV zai ji yadda bai yi ƙoƙari ya fito da kansa ba, ya yi ƙoƙari ya fito da da'awa da gwagwarmayar da aka yi da gudunmawar da ƴan uwa suka bayar, malamai da attajirai da sarakuna da makamantansu. A da lokacin da yake karatu na, in ya zo gidana yake sauka. Ana haka sarkin musulmi sai ya ce masa, "Zo ga masauki." Kafin ya amfani da masauki, sai da ya zo ya kwana gidana, aka wayi gari da safe, sai ne ce mini, "Kaji kaji yadda muke da sarkin musulmi." Na ce, "Ta baka faɗa min ba da tun je mun tafi." Tawali'u da kankan da kai da kyautatawa da iya hulɗa da mutane. Akwai tarbiyyar gida. Da yawa waɗanda suna ƙarar da rayuwarsu wurin karantar da mutane, amma su manta da iyalinsu. Malam Alhassan ba haka yake. A kullum yana Jos, yana da lokaci na musamman da yake zama da iyalansa domin su yi karatu. Shi yasa kamar na ce muku, ya rasu ya bar 'ya'ya wajen 27. A cikinsu Abdulbasit da Mubarak da Ata'u da Mujahid da Najib da Hamza duk mahaddatan Alƙur'ani. Akwai mata, akwai 'yan boko, akwai ma'aikacin embassy ɗin Saudiya, akwai malami a jami'a. Da haka bai sakaci da iyalinsa ba ko kaɗan. Abu na takwas daga cikin darussan rayuwarsa, mutum ne mai initiative, abin da Balarabe ke ce ma at-tafkirul ijabi, wato tunani na ci gaba. Mun faɗa muku shine mutum na farko da ya fara buɗe halakan Alƙur'ani a birnin Plateau, a birnin Jos. Sannan shine mutum na farko da ya fara ƙagan makarantar matan aure har ta yaɗu a wannan ƙarni. Gashi da hikima wajen karantarwa da da'awa. In ka kalli kasaɗinsa jiya na Wisal Hausa TV, za ka ji yadda yake ba da labarin gwagwarmaya su da 'yan ɗariƙu cikin ladabi. Bai ci mutuncin kowa ba, bai yi wa kowa izgili ba. Wasu wurare sai ce a nan ba zan iya kama suna ba, saboda kila mutumin da ya cuta masu a lokacin, ko da ya mutu akwai zuri'arsa. Abu na ƙarshe daga cikin darussan da zan kawo na rayuwarsa, dattijo ne mai ƙoƙarin shiga tsakani, mai ƙoƙarin yin sulhu tsakanin jama'a. A firar da aka yi da shi jiya, za ka je na yaba ma Sheikh Sama'il Idris gwargwado, za ka je na yaba ma Sheikh Alhassan Sa'id Alhassan Jingir, wanda ko suna jayayya, shi wannan sunansa Sa'id Alhassan, wannan sunansa Alhassan Sa'id, wannan ya ce ni ne uba, wannan ya ce ni ne ɗa. Tun 2010 zuwa 2000, 2011 zuwa 2016 ɗin nan muke aikin hajji tare. Na yi ƙoƙarin in raba gardama tsakaninsu, in ce ga wanda uba ga wanda ɗa, amma na kasa gane wane ne ma ya girmi wani saboda yawan wasa irin ta taubasantaka da suke yi. Kuma kowannen ku ya san ɓangarorin da suka fito. Ya yaba ma Sheikh Giro, ya ce saurayi matashi don bai kai warinsa. Ya yaba ma Sheikh Yakubu Musa, ya yaba ma sarkin musulmi Abubakar na uku irin karɓar da ya musu ta mutunci. Ya ce suna zazzauni ƙasa, da sarkin musulmi ya fito ya zauna, ce duk su tashi su hau kujeri. Ya ce ai ku ne malamai magadan annabawa, bai yiwa ina kan kujera kuna ƙasa. Ya yaba ma Waziri Junaidu, wanda yake na yi na yi da almajiri na kai ya bayyana ra'ayoyin nan nasa, yana nufin Sheikh Gumi, domin Sheikh Abubakar Gumi malamin sa. Ya ce amma ya riga ya bayyana, har abin ya kai nan yanzu, to ina ba ku shawara don Allah ku bi abin a hankali. Ya ce Waziri Junaidu babban malami ne. Ko a kwanan nan akwai rikici da ya so ya barke tsakanin Ahlus Sunna da yan ɗariƙo a Jos, bayan da gwamnatin Plateau ta fidda doka ta hana yin mauludi, sai aka ɗauka cewa Ahlus Sunna ne Suka yi tasiri kan gwamnati. Sheikh Alhassan Sa'id ya zo yi wani jawabi wanda ya warkar da kowa, aka ɗinke, aka zauna lafiya. Ya Allah, kai masa gafara. Ya ku yan uwa musulmi, za mu rage damuwa idan malami ya cika, in muka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana alƙawarin Allah na cewa addini ba zai ƙare ba. La tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahirin la yadurruhum man khalafahum aw khadhalahum hatta ya'ti amrullahi wa hum ala zalik. Annabi ya tabbatar da har abada ko malamai sun tafi a wannan al'umma, to sai Allah ya samar da wasu wanda za su zauna madadin su. Sannan yana rage mana raɗaɗin rabuwa da ɗan uwanmu. Mun san cewa shi malami zai mutu mutuwa ta duniya, amma ba zai mutu ba da ma'anan cewa sunansa ba ya ƙarewa. Shi yasa yau za mu ambaci Nawawi, mu ambaci Shafi'i, mu ambaci Zahabi, mu ambaci Ibn Taymiyya, mu ambaci Dan Fodiyo, mu ambaci kaninsa Abdullahi, mu ambaci Muhammadu Bello, mu ambaci malamai waɗanda suka zo bayan su, mu ambaci Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Kuma kullum safi ta Allah. Sannan kuma malam gwargwado ya yi kyakkyawan ƙarshe insha Allah. Mutumin da ya sama da shekaru 40 cikin Ƙur'ani da karantar da shi da amfanar da shi, ya kasance kwana 2 kafin cikawarsa sai da ya tashi ya je Katsina ya gabatar da wa'azi na minti 9, ya ja ayoyi ya kasa fassara su saboda zazzaɓi, yana jin jiki. Aka kawo masa mota nan bakin wurin wa'azinsa aka wuce da shi. Sai gashi duk da haka sai da ya darasi safiyar Laraba, sannan ya zo zuwa asibitin Kano, shi ya kai kansa wurin likita, shi ya hau gado da kansa, amma kuma akan gadon Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna kyautata zaton ya yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan ya yi rayuwa mai tsawo mai albarka, irin tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekaru 63. Sannan ya bar zuri'a mai albarka, ya bar ilimi mai amfani, sannan bai bar wani abin faɗi wanda za a yi masa gori da shi ba. To muna gode ma Allah akan wannan dama da ya samu. Menene za mu yi bayan cikawar malam da kuma mutuwar malamai irinsa? Abu na farko, mu yi ma malamai addu'a, sannan mu yi wa kawunanmu kada Allah ya fitine mu bayan su. Misali, mun ga irin fitinar da al'umma ta shiga bayan mutuwan Ja'far, mun ga irin bala'o'i da musibbu da suka cin mana. To ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa Alhassan Sa'id, ka gafarta wa Rabi'u Daura, ka gafarta wa Abubakar Zaria, ka gafarta wa duk malamanmu da suka gabace su. Allah, kada ka fitine mu a bayan su. Na biyu, mu yi ƙoƙari mu raya ayyukansu. Sheikh Alhassan, kamar yadda nace shekaran jiya, sati 3 kenan da ya ɗauki hadis na karatutukansa gaba ɗaya ya kawo ma tashar Wisal Hausa TV. Ina wani jarumin da zai fito ya ce tashar Wisal ga kuɗi zan biya ku shekara 10 ko shekara 5 ku yi tasa su, kai ko da shekara 1 ma, ko ya ɗauki karatu uku ko huɗu ko biyar ya ce waɗannan a sa su har iya inda suka ƙare, ga kuɗi domin a yaɗa ma duniya. Jiya a wurin jana'izarsa wani alhaji ya taso ya kutso jama'a ya hange ni, ya zo muka gaisa, ya ce ni almajirin Malam Alhassan, ya ce don Allah ka aiko min da kasusuwan ka na tafsiri, muna so a sa su a birnin Filato. Ya ku mutanen Sokoto, don Allah wane ne zai ɗauko tafsirin Malam Alhassan Sa'id a sa mana shi a Rima Rediyo a Sokoto da FM na Sokoto da muke da su? Muraya makarantun da malamai suka bari da majalisansu da ilimi. Mu yi ƙoƙari mu tabbata abubuwan da suka kafa ba su mutu ba. Sannan matasa su bi sawun malamai. Mu yi ƙoƙari mu kula da iyalansu. Daga cikin babban musibar da ake fama da ita, malami ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya na hidimar addini, amma ƙarshe a rasa wanda zai kula da iyalinsa, har abin da ba a so wani lokaci ya faru. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na sunna da nake alfahari da su, wanda suka ɗora ni akan sunna, yau duk iyalansa shi'a suke, wal iyazu billah. Saboda me? Saboda mun watsar da su, saboda an fita batun su. Wannan yasa dole aka yi wani yunkuri na musamman. Mun kafa Al-Ihsan Education Foundation, wanda akalla malamai in suka cika, ‘'ya'yansu a koya musu ilimi, a ɗauki ‘'ya'yansu a ba su karatu, a kula da tarbiyyarsu, wanda sarkin musulmi Sa'adu yake shugabanta, kuma sarkin birnin Gwari yake wakiltarsa a wannan kwamiti, shine chairman na wannan kwamiti. Ni ina cikin membobi masu gudanar da wannan aiki. Zaka duk wanda yake son yayi wani aiki irin wannan ya taimaka mana ƙarƙashin wannan foundation, mu ɗauki 'ya'ya daga cikin 'ya'yan malamai. Muna da su yanzu kan ga sunan birjik. Cikin shekara 2 nan uku kawai, malami na sunna nawa muka yi rashi? Sai mu ɗauki 'ya'yansu mu ba su ilimi ƙarƙashin kulawar wannan foundation da kuma nafaka, infaki, taimako na hannunku. Wannan foundation yana da rajista kammalalliya ta hukuma wadda ake buƙata.
Ya koyi musulmi, abu na ƙarshe da zan faɗa shine mu yi riko da sauran malaman da suke raye kafin mu rasa su, mu inganta amfani da ilimin su. Wallahi wani lokaci sai ka ga malami ya kai malami, amma ana raina ƙoƙarinsa ko ana banza da shi. Ba da daɗe wannan ba na je birnin Daura, na saurari wata bakandamiyar huɗuba mai daɗin gaske, mai tattare da ilimi da bincike akan Shi'a. A ƙarshen huɗubar sai limami ya ce wannan ya ce huɗuba ta 28 akan Shi'a. Wallahi ko da na diba duk da handset babu wanda ya rikodin, ba a yi rikodin na audio ba balle na bidiyo. Nan inda yake a masallacin, masallacin bai kai rabin wannan ba, nan ya ƙare. Ta tashi na yi musu balbali, na musu gobara bayan Juma'a, na ja hankalinsu, na ce irin wannan karatu ba a sakaci da shi. Sannan na gayyace shi ya zo ya mana darussa akan Shi'a a Wisal Hausa TV domin duniya ta gani ta amfana. So kada mu raina aikin malamai, kada ɗauka sai liman wane, sai malam wane, sai dakta wane, sai farfesa wane. Duk inda malamin sunna yake, ƙarami ne ko babba, a yi ƙoƙari a kyautata amfani da iliminsa, a bunƙasa shi, a yi ƙoƙarin yaɗa shi domin ya game duniya. Ya ku malaman sunna na ko ina, a lokacin da muke jajanta maku wannan babban rashi, muna kira gare ku, ku dage har ku mutu akan abin da waɗannan bayan Allah suka mutu akan sa. Aikin da'awa yana da wahala matuƙa, amma kuma babban ni'ima ce mutum ya cika a cikinsa. Ya ku ɗaliban ilimi, ku dage ku ɗibi rabonku daga malamai to suna tare da ku. Ya ku al'umma, mu darajanta ayyukan magadan annabawa ta hanyar tattara su da yaɗa su da bunƙasa su da isar da su zuwa ga al'umma. ثم اعلموا رحمكم الله سبحانه وتعالى أن من أفضل أعمالكم وأرفعها في درجاتكم كثرة صلاتكم وسلامكم على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد بن عبد الله، كما قال ربكم جل في علاه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك وحبيبك محمد وقدوتنا، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق والتأييد رئيسنا محمد بخاري. اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية، ووفقه لما تحبه وترضاه، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم كن له عونا للحق ومؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم ارزقه البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين في كل الولايات وفي كل الدول لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم رحمة على عبادك المؤمنين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.